Menene hukuncin haɗa sallah ba tare da tsoro ko tafiya ko ruwa ba?
Ba da sallah sai in akwai sauba. Hadis Ibn Abbas radiyallahu anhu ba da zuwa cikin Bukhari da ya ce manzo sallallahu ya haɗa sallah a garin Madina, babu ruwa, babu tsoro, ba kuma tafiya ba ne shi. Ibn Abbas ba sake cewa manzo Allah ya haɗa wannan sallah ne dan kada ya kuntata wa mutane. Lalle akwai buƙata, akwai dalili sai ya haɗa ne. Mun san abubuwa guda uku ne ake haɗa sallah su: tsoro, tafiya, ruwan sama. To duk ya haɗa sallah ba don wa'annan uku nan ba. Ibn Abbas yake cewa manzo Allah ya yi hakan dai kan ya kuntata wa mutane. Kaga shi kenan nan ma an haɗa din don kunci. Kaga shi kenan ana iya haɗa sallah ba don ruwa ba, ba don tsoro ba, ba don tafiya ba. In akwai wani kunci ga mutane ana iya haɗawa. Kaga shi kenan ashe an haɗa kenan don wani dalili. In an haɗa ba wani dalili, wannan bai halarta ba, biɗa ne. Wannan a kiran na 'yan shi'a, 'yan shi'a suka haɗa sallah su yi zuhuraini, su yi magarbaini ko isha'aini, ba wani dalili duka ake, ba kunci, ba ruwan sama, ba tafiya, ba tsoro. Ma wajen ahlus sunna wal jama'a ana haɗa sallah da ruwan sama, dan tafiya, dan tsoro, sai kuma wani kunci da ya taso wa mutane wani zai takura musu, ana ai haɗawa. Kuma lokacin da aka sa doka ɗin nan na hana fita na magana yaƙin da ake ta yi ɗin, an sanya doka 6 zuwa 6, kuma ba a da wani fito ba. Kaga wannan kunci ne aiko, ko kuma ana fito haɗa amma kuma cikin ɗarɗar, sai mu haɗa magariba da isha mu koma gida abu shikenan. Kaga wannan kunci ne shi ma, dan a ce a dawo akwai kunci, ila ka dawo ka a kama ka, ko kuna cikin masallacin ma a rufe ƙofofi a ce koya ta sallah. Lakan akwai kunci, ba da sallah sai akwai wani dalili, kunci na ciki wani zai takura mutane, wannan an haɗa saboda shi babu laifi.